Bara na yi maka wata tambaya mai matuƙar muhimmanci. Idan ka samu wanda ya fi kowa iya trading a duniya, sannan ya koya maka strategy da ta fi kowace strategy aiki, aƙalla tana ba da 90% win rate, amma kuma baka da risk management da kuma trading plan, menene abin da kake tunanin zai faru da kai? Duk da cewar ka koyi trading kuma ka ƙware a gun wanda ya fi kowa iya trading a duniya, sannan kuma ka ƙware akan strategy da ta fi kowace strategy aiki a duniya, amma kuma duk da haka za ka yi ta asarar kuɗi ne, ka ta blowing account ɗinka saboda ba ka da kyakkyawan trading plan. Gaskiyar ita ce, yawancin traders ba wai suna asarar kuɗi ba ne saboda ba su iya trading ba, ko kuma strategy ɗinsu ba ta da win rate mai kyau. Mostly yawancin traders suna yin blowing account ɗinsu ne saboda suna yin trading gaba gaɗi ba tare da kyakkyawan trading plan ba. Suna yin trading ne kawai kai tsaye a lokacin da suka yi feeling like su yi trading, sannan kuma suna yin trading tare da emotion da dai sauransu. Wannan shine major reason da ya saka mutane da yawa suke yin blowing account ɗinsu kuma ba sa kai labari a wannan industry ɗin. To, a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi creating ɗin trading plan naka na kanka, yadda za ka yi managing risk ɗinka kamar professional trader. Fahimtar yadda za ka yi creating ɗin trading plan da kuma fahimtar yadda za ka yi managing risk ɗinka yana ɗaya daga cikin important skill da ya kamata a ce ka yi mastering a matsayinka na trader. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, to kada ka manta da ka danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku videos masu amfani irin wannan. Sannan ka tabbatar da ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Sannan ka duba comment section ɗin wannan bidiyon ka comment da True SMC. Hakan zai sa in tabbatar da cewa you are serious akan trading. Ba tare da ɓata lokaci ba, let's go into this video, guys. So kamar yadda a lot of you guys kuka requesting, a wannan bidiyon insha Allah za mu yi bayani ne akan risk management da kuma trading plan, saboda trading ba zai yi ba tare da planning ba. Idan har kana so kai succeeding kuma kana so ka kai labari a wannan market ɗin, dole sai ka zauna ka tsara plan ɗin da za ka yi amfani da shi. Sai dai kuma shi trading plan da kuma risk management ba wai wani ba ne zai zauna ya ce ma ka yi kaza ko kar ka yi kaza, no. Kai ne za ka zauna ka tsara wa kanka. Ni kawai abin da zan iya maka shine in yi guiding ɗinka through wasu abubuwa waɗanda za su taimaka maka, amma risk management da trading plan kai ne za ka tsara wa kanka da kanka regardless to kai wane ne kai. Although idan kana so za ka iya bin hanyoyin da na yi amfani da su. So kamar yadda kuke gani, da akwai applications da yawa, akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen rubuta trading plan. Na farko za ka iya samun biro da takarda, littafi, ka rubuta ka ce kaza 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 kaza. In muka zuwa ƙarshen bidiyon nan za ka fahimci abin da nake nufi. Za ka yi amfani da Notion, sannan kuma za ka yi amfani da Excel, za ka iya yin printing. Ba wai wani abu ba ne ba wanda like wannan rubutu ne wanda za ka rubuta ka tsara kanka, sannan kuma ka tabbatar da ka yi following ɗin wannan plan ɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu ina yin amfani da Notion. Kamar yadda kuke gani, zan yi taking ɗinku step by step on yadda nake planning ɗina. Abu na farko da yake zuwa a trading plan ɗina, abu na farko shine pairs ɗin da zan dinga yin trading ɗinsu, ma'ana watch list ɗina. A cikin financial market ɗin nan muna da pairs da yawa, a forex ma mostly muna da pairs da yawa. Waɗannan idan ku duba gabaki ɗaya assets ne waɗanda ake yin trading, pairs ne da ake yin trading. So kaga a matsayinka na individual ba za ka ce za ka dinga yin trading kowanne da wanne ba. So za ka iya ware wa kanka ka ce ni kawai iya pairs guda biyu nake trading. Kamar ni idan kuka duba, ina trading ɗin GBP USD da kuma USD JPY. Amma kai za ka iya cewa kana trading sama da haka, za ka iya zaɓen sama da haka, ko kuma a'a, za ka iya saita kai baka restricting ɗin kanka akan pairs ɗin da za ka yi, da za ka kalla a kowace rana. Misali, kai kawai kana da halayyar da idan ka tashi za ka fara trading ɗinka, abu na farko da kake fara yi shine kana shiga Forex Factory domin ka ga wane pairs ne suke da news a wannan ranar. Misali, yanzu a ce ka zo za ka yi trading, sai ka ga cewar za a yi news akan CHF, sannan kuma za a yi news akan USD. Saboda haka a wannan ranar sai ka ce a pairs ɗin da zan yi trading a wannan ranar ba zan yi trading da duk wani pair da ya aligning da USD da kuma CHF ba, saboda da akwai news akan, saboda haka ba zan yi trading akan su ba. So a wannan ranar sai ka zaɓi ka ware iya pairs ɗin da zaka kalla kai trading ɗin su a wannan ranar. Kun gane? So amma dai to me personally, gaskiya a within wannan 3 months ɗin zan kalli iya waɗannan pairs ɗin ne, GBP USD da kuma USD JPY. Za ka iya ƙarawa sama da haka su kai guda huɗu ko guda biyar ko guda shida. Idan kuna so ku faɗa min a comment section, zan yi muku recommending pairs ɗin da ya kamata ka yi amfani da su. Zan muku recommending ɗin the best pairs waɗanda aka fi amfani da su mostly a True SMC. So abu na gaba kuma shine risk management. Bayan ka zaɓi pairs ɗin da za ka dinga yin trading, wannan pairs ɗin fa kada ka zo ka rubuta abu sannan kuma ka ce gobe ka ji kai gaskiya ina yau ban samu opportunity ba, jibi ban samu ba, ka ce za ka canza. No bro, stay consistent and discipline. Discipline is the key. A restricted trader is always a profitable trader. So abu na gaba kuma shine risk and money management. Kun gane yadda za ka dinga kiyaye kuɗinka. So abu na farko a wannan risk and money management ɗin shine ka san abin da za ka dinga yin risky a kowane trade. Kun gane? Misali, yanzu a ce account ɗinka $100 ne, sai ka ce a kowane trade da zan ɗauka zan yi risking $2. Ko ya girman stop loss ɗina yake, Zan yi risking dala 2. Kun ga kenan kana risking 2% na wannan $100 ɗin. Ko yaya girman stop loss ɗinka, za ka yi risking 2% na $100. Ko kuma za ka iya cewa ina yin amfani da fixed lot size. Gaskiyar magana, in dai ka san kana yin amfani da fixed lot size, misali yanzu a trade za ka ce kai kawai kana amfani da 0.1 ne a matsayin lot size ɗin da kake amfani da shi, gaskiya hakan kuskure ne, domin a wani lokacin za ka iya samu stop loss ɗinka yana da yawa. Sannan kuma idan kana amfani da 0.1, zai kasance wannan stop loss ɗin naka ya kai girman da ya kusa rabin account ɗinka. Saboda haka ya kasance kana yin amfani da percentage, kana yin risking wani percentage ne na kuɗin da kake riski a kowane trade. Yanzu misali a ce za ka yi trading a GBP NZD. Idan ku duba yanzu, wannan stop loss ɗin nawa 43.9 pips ne, aƙalla 50 pips, ko ba haka ba? So a nan wajejen, a wannan stop loss ɗin gabaki ɗaya, abin da zan yi riski da kawai na rubuta a nan 0.5%. Ya danganta da abin da yake cikin account ɗina. Idan account ɗina dala 10,000 ne, to a wannan stop loss ɗin na zai kasance ina risking ɗin $50 ne kamar yadda kuke gani. Idan account ɗina dala 5,000 ne, wannan stop loss ɗin nawa, duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, abin da na saka a nan wajejen, abin da nake yunƙuri nake riski zai zama $25 ne. Kun gane? Idan account ɗina dala 1,000 ne, ina risking 0.5% a misali, kun ga ina risking ɗin dala 5 kenan, $5 kenan. Idan account ɗina dala 100 ne, ya danganta, kun gane? Haka za ka yi calculation ɗin. To amma me, ta yaya ne za ka yi wannan calculation ɗin? Wani lokacin za ka samu stop loss ɗinka ya kai 30 pips, wani lokacin ma ba euro USD ba ne ba. Biro da takarda ko kuma calculator za ka dinga ɗaukowa kana yin wannan calculation ɗin? No, ba haka za ka yi ba. Ka dinga amfani da forex lot size calculation ko kuma position lot size calculation. Kawai ka rubuta position size calculator, da akwai su da yawa, amma dai zan yi muku recommending ɗin wannan Myfxbook ɗin domin ina amfani da shi a da. So kamar yadda kuke gani, idan ka shigo Myfxbook, kamar yadda kuke gani yanzu misali a nan, abu na farko da zaka zaɓa shine currency pairs. Yanzu misali a ce kun ga me, ina yi trading ɗin GBP NZD ko? Saboda haka a nan wajejen sai ka zo ka taɓa, sai ka rubuta GBP NZD. Idan ku duba yanzu gashi nan, ko ba haka ba? Sannan a nan wajejen da aka rubuta account currency ɗin nan, dama account ɗinmu normal USD ne, ko ba haka ba? Sai ka rubuta nawa ne girman account ɗin naka. Misali yanzu a ce dala 1,000 ne a cikin account ɗinka, ko ba haka ba? So sai kuma nan sai ka zo ka rubuta menene abin da kake riski a kowane trade. Yanzu misali ina risking 1% na wannan dala 1,000, ko ba haka ba? Sannan sai ka zo ka rubuta nawa ne pip, nawa ne stop loss ɗin nan naka. Kun ga me, a nan wajejen muna da 43.9 pips. Saboda haka a nan wajejen kawai zan ce 50 44 pips ko 44 kenan. So ko kuma kawai ka rubuta abin da yake 43.9 pips, shi zai rounding da kanshi. Sannan wannan trade lot ɗin ka bar shi a yanda yake. Sannan wannan shine zai kasance price ɗin NZD USD. Idan baka yadda ba, za ka iya zuwa ka duba nawa ne current price na NZD USD, tunda account ɗinka ai dollar ne. Kun ga menene, 0.5 something ko? Saboda haka yana nan a yanda yake. So kawai just leave it kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka taɓa kan calculate. Kun ga kenan me, bayan mun taɓa kan calculate, kun ga a nan abin da za mu yi riski a kowane trade shine dala 10, ko ba haka ba? Sannan kuma unit ɗin da za mu yi amfani da shi shine 3960. Za mu yi amfani da 0.04 a matsayin lot size ɗin da za mu yi amfani da shi. Haka zalika idan account ɗina misali dala 5,000 ne, sannan na zo na taɓa akan calculate, kun ga menene, yanzu ya ce in yi amfani da 0.2 pips. Sannan zan yi amfani da $50 a matsayin stop loss ɗina. Saboda me? Zan yi risking ɗin 1% na dala 1,000 ne. 1% na dala 5,000 daidai yake da $50 kamar yadda kuke gani. Haka zalika idan misali a ce wani pairs ɗin nake trading, yanzu misali ina trading ɗin USD JPY kamar yadda kuke gani. Sannan kuma stop loss ɗina gabaki ɗaya 10 pips ne, kun gane? So idan na zo na taɓa akan wannan alamar ta calculate ɗin nan, idan ku duba yanzu gashi nan ya mun calculate. Sannan zan yi amfani da 0.78 a matsayin lot size. Kun ga kenan ina yin amfani da dynamic lot size ne kamar yadda kuke gani. Sannan kuma ka ware kanka minimum risk to reward, ba wai kowane risk to reward za ka yi amfani da shi ba. Kamar yadda kuke gani a nan wajejen na rubuta ni minimum risk to reward ɗina shine 1:2, ma'ana idan trade bai kai 1:2 ba, ba zan shiga wannan trade ɗin ba. Misali yanzu mu ɗauki misali da wannan trade ɗin. Idan ku duba ai nan ne, nan shine inda nake targeting ko? Wannan BOS ɗin shine inda target ɗina yake misali a nan wajejen. Saboda haka yanzu misali a ce wannan BOS ɗin a daidai nan yake a saman nan. So idan a daidai nan BOS ɗin nan yake, sannan kuma kun ga a nan shine inda zan yi target ko? Kun ga amma gabaki ɗaya trade ɗin 1:18 ne, 1:84 ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba zan yi taking wannan trade ɗin ba, saboda minimum risk to reward ɗin da nake amfani da shi shine 1:2. Sannan kuma ka saka stop loss ɗinka ya zama safely. Kada ka je saboda neman risk to reward mai yawa ka je ka saka stop loss ɗinka. Yanzu misali a nan, duk da cewa nan ne change of character, amma kuma stop loss ɗina ya zo nan wajejen. Na san dalilin na haka because I know the bias, ko ba haka ba? So amma me, wani zai iya zuwa ya sa stop loss ɗin shi a nan wajejen. Kun ga idan muka da normally a nan inda da stop loss ɗin mu yake, kun ga 1:2 ne gaba ɗaya trade ɗin ko? Amma me, idan muka da shi nan, trade ɗin ya zama 1:6, ko ba haka ba? To amma me, saboda neman risk to reward mai yawa, kada ka ce Za ka zo kuma ka matse stop loss ɗin naka ta yadda kasuwa za ta cire ka daga wannan trade ɗin, sannan kuma ta je zuwa wannan direction ɗin naka. Sannan kuma ka ware wa kanka yadda kake ɗaukan partial. Idan ka duba a nan, ina ɗaukar partial na trade a lokacin da trade ya kai min 1:2, amma kuma sai ya kasance idan har full TP ɗin ya fara daga 1:3 ne. Yanzu misali, wannan trade ɗin gabaki ɗayansa 1:2 ne, ko ba haka ba? To amma me, inda a ce yanzu TP ɗina ya kai 1:3, to da normally trade yana kawo min nan wannan 1:2 ɗin, to da zan raba ribar da na samu biyu, in ɗauki rabi in bar rabi, har sai an zo min wannan 1:3 ɗin. To amma me, idan ku duba wannan trade ɗin nawa bai kai 1:3 ba, 1:2 ne. Saboda haka tunda 1:2 ne, ba zan ɗauki partial ba wannan trade ɗin, sai dai in ɗauki full TP. Partial at 1:2, but only if the full TP is 1:3 above. If the full TP is 1:2, there is no partial, only full TP, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma if the target is not BOS, then set the target one pip below. So wannan wajejen ba lallai kai amfani da shi ba, za ka iya ƙyale shi. Sannan kuma if the SL gets heated, the trade idea should be invalidated. Bi ma'ana, yanzu idan a nan wajejen aka zo aka ci, na zo na ci SL a wannan trade ɗin, to babu ma wani doubting, gabaki ɗaya idea wannan trade ɗin ta zama invalidated. Sannan kuma ka saita ina ne kake saita take profit ɗinka. Misali, a nan wajejen na ce take profit internal structures highs or low. Yanzu misali, a nan wajejen kun ga wannan extreme POI ne ko? Amma kuma mai gaba ɗaya trade ɗin na yi direct entry ne, domin wannan gabaki ɗayansa trade ne ma gaba ɗaya counter trade ne wanda na yi taking ɗinsa, kamar yadda kuke gani. So amma bari in ga wannan. So yanzu a nan wajejen, yanzu misali, idan har price ya zo min daidai nan wajejen, kamar yadda kuke gani, yanzu mu for instance a daidai wannan level ɗin price ya zo daidai nan, zan iya komawa lower time frame in nemi entry ɗin da zan yi amfani da shi. Amma kuma in that case target ɗina zai kasance no lower time frame next break of structure. Yanzu misali, a ce trade ɗin mun samu wannan, kamar yadda kuke gani, yanzu for instance mun samu valid change of character, ko ba haka ba? Bayan mun samu valid change of character, an ɗauki inducement. Bayan an ɗauki inducement, an yi creating inducement, kasuwa ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin. So zan shiga trade ɗina somewhere around this place, for instance. Sannan kuma ina target ɗina zai kasance? Zan yi targeting ɗin wannan break of structure ɗin ne rather than in yi targeting ɗin wannan, saboda me? Ina targeting ɗin a lower time frames structures ne, kamar yadda kuke gani, idan har na yi entry based on lower time frame. Saboda haka ka saka inda kake yin targeting. Kada ka zo trade ɗinka nan ne BOS, ka zo ka saka target ɗinka a waje nan wajen. Kasuwa ta iya zuwa ta yi sweeping BOS ɗin, sannan kuma ta ɗauka ta cire ka a SL, sannan kuma ta dawo. Saboda haka ka saita realistic target. Kamar yadda kuke gani, ce take profit internal structures, sannan kuma always set target one pip below. So mostly ina saita target ɗina ne kafin ma a zo BOS. Yanzu misali, a ce saura one pip a cimma BOS, zan iya saita target ɗina ne a nan wajejen, ta yadda kasuwa ba za ta yi min irin abun nan ba, kaga an zo BOS ɗinka kuma kasuwa ta koma ka ci SL. Sannan kuma set and forget, yes, yana da kyau in ka saita trade ɗinka kawai ka ƙyale shi, is either TP ko kuma dai SL, ba wani abun da zai faru. Abu na gaba kuma, sai ka zo ka ware menene technical basis ɗinka, menene abin da kake amfani da shi wajen shiga trade. Kamar yadda kuke gani, time frames alignment, shi ma wannan yana da muhimmanci. Wane time frame kake kalla a kowane lokaci? Idan ku duba, mun yi time frame alignment da ku a wannan channel ɗin, na faɗa muku. So SMC muna amfani da two time frame ne, muna amfani da 1 hour da kuma 5 minutes. Muna amfani da two time frame wajen trade. Higher time frame shine wanda zamu yi bias, lower time frame kuma wajen entry. So to me personally, ina yin amfani da 1 hour da kuma M5. Zaka yi zaɓen wanda kake so regardless to waye kai da kuma time ɗin da kake da shi, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai entry model, inda kake neman trade ɗinka, inda kaɗai za a zo ka nemi opportunity na shiga trade. Kun gane? Ko ma wane ne kaga ya, misali yanzu a ce kana group ɗina, kana trading SMC, sannan kuma sai na bada signal, amma kuma sai bai yi aligning da strategy, bai yi aligning da abin da kake gani a wannan market ɗin ba, kada kai following ɗin signal ɗina, kai abin da idonka yake nuna maka. A haka kai ma zaka koya ka ƙware. So ina yin amfani da four entry model, ina yin amfani da inducement sweep, sannan kuma decisional POI mitigation, engineering liquidity da kuma extreme POI mitigation. Waɗannan su ne POI guda huɗu da muke yin amfani da su a SMC. Saboda haka waɗannan entry model ɗin, in dai price bai zo min nan ba a higher time frame, to fa ba zan nemi trade ba, ba zan shiga wannan trade ɗin ba. Wannan shine ƙa'ida. Sannan kuma playbook, ina yin amfani da wannan, kamar yadda kuke gani, gashi nan na zo na yi structuring komai da komai. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan, kasuwa ta taɓa. Idan kasuwa ta taɓa mun higher time frame key area, normal kasuwa kun ga ta bamu change of character, sannan an ɗauki inducement kamar yadda kuke gani. Bayan an zo an ɗauki inducement, kasuwa za ta yi mitigating ɗin wani level a nan. Amma idan ku duba, gashi nan na ce no trade. Menene yasa? Kawai saboda ina da ƙa'ida ta bana ɗaukar trade a first leg. Kun gane? Bana ɗaukar trade a first leg, amma wai dan ka shiga trade a nan ba laifi bane ba, tabbas ka bi through SMC. Amma idan kasuwa ta je ta mun break of structure, ta ƙara creating wani inducement ɗin, aka zo aka ɗauki wannan inducement ɗin, zan iya shiga wannan trade ɗin. Gashi nan nace process of buying start with the Retest of the second leg. Sannan kuma ina na ce TP ɗina? Set TP at the external high low. Kamar yadda kuke gani, ka saita TP ɗinka a wannan high ɗin. Sannan kuma za mu cigaba da bin trade ɗin har zuwa a yi mana breaking higher time frame BOS ɗinmu, kamar yadda kuke gani. Sannan waɗannan su ne time frame alignment ɗin da nake yin amfani da su. So kai ma za ka iya zuwa ka tsara naka, ko kuma kai pausing wannan bidiyon ka gani. Wannan counter trade ɗin ban yi covering ɗin shi da ku ba, saboda haka ba zan yi distracting ɗinku ba akan shi. So abu na gaba kuma shine always adhere to risk management and money management plan. Kamar yadda kuke gani, wannan risk management ɗin da muka rubuta a nan wajejen, gashi na risk management ya ce 0.5% yana da matuƙar muhimmanci. A koda yaushe bana risking sama da 0.5% na account ɗina. Sannan kuma strictly no execution outside the playbook. Kada a daidai nan wajejen, yanzu misali a nan, in dai har markets bata min presenting something like this ba, ba zan yi execution ba. Misali, ba ta mitigating one of these four levels da nake amfani da su wajen shiga trade ba, kamar yadda kuke gani, ba zan yi execution na wannan trade ɗin ba. Sannan kuma quality over quantity. Yes, ka ɗauki trade ɗin da yake quality over quantity. Sannan kuma ka dinga journaling trade ɗinka, wanda shi ma za mu shiga gaba. Sannan kuma strictly execution on 5 minute time frame. Kamar yadda na faɗa muku, extra technical basis ɗina ina yin amfani da two time frame, 1 hour da kuma 5 minutes. Saboda haka a koda yaushe ina executing trade ɗina based on 5 minute time frame ne. Sannan kuma playbook performance, a nan wajejen ne inda nake journaling trade ɗina. Yanzu misali, a 2026 nan da muka shiga, muna da wata uku su huɗu a 2026, ko muna da a cikin watanni 12, in muka raba su divide by 4, muna da watanni huɗu su huɗu kenan, watanni uku uku so huɗu kenan. Kun ga 3 times 4, 12 kenan. Saboda haka yanzu muna daga nan wajejen, kun gani, yanzu gashi nan January, waɗannan su ne trade ɗin da na ɗauka a January. Idan ku duba yanzu, gashi nan trading day, misali Monday, na ɗauki trade ɗin nan a ranar kaza. Sannan kuma wani asset ne trading? USD JPY. Sannan kuma wani position na ɗauka? Long. Sannan kuma RR nawa ne targeting? 3.2. Sannan me win or loss? Kun ga me wannan trade ɗin loss ne. Nawa aka rasa? Kun ga 0.5%, 0.5%, 0.67%. Wannan matsala aka samu saboda news. Sannan kuma menene outcome ɗin? Outcome ɗin loss aka samu. Sannan kuma wane session ne? Gashi nan New York, London da dai sauransu. Sannan kuma wane playbook ne? Pro Trend. Sannan kuma zaka iya zuwa ka ɗauki hoton trade ɗinka, ka yi bayani akan wannan trade ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan a nan wajejen. Idan ku duba me na ɗauki wannan gabaki ɗaya incident ɗin da ya faru a lokacin, dalilin da ya sa na ɗauki wannan trade ɗin. Sannan kuma me na ɗauki hoto, na yi ƙarin bayanin dalili na, ta yadda a gaba zan zo in duba in gani ko mistake ne a wannan lokacin aka samu matsala. Kamar yadda kuke gani a nan ma yanzu, gashi nan mun yi execution, ga wani pictures ɗin nan. So ta yaya ne za ka ɗauki hoton trades ɗinka? Kamar yadda kuke gani yanzu, misali a ce normal nan, wannan shine trade ɗinka, kana so ka ɗauki picture. So zaka zo ka taɓa akan wannan alamar ta kyamara, ka taɓa akan download image. Kana taɓa akan wannan download image ɗin, sai ka dawo zuwa cikin Notion idan da Notion kake yin amfani, ko kuma duk wanda kake amfani da shi. Sai ka taɓa akan wannan backslash ɗin, sannan sai ka taɓa akan image, upload image, sai ka yi locating ɗin folder ɗin wannan image ɗin, sannan sai ka yi uploading ɗin shi a nan. Ko kuma a sauƙaƙe kawai ka taɓa akan alamar kyamara a nan, sannan ka taɓa akan copy image. Kana taɓa akan copy image, sai ka zo nan gurin, sannan sai ka yi pasting. Okay, sorry, kun gani, kana yin pasting, yanzu ga wannan image ɗin nan ya hau kai kamar yadda kuke gani yanzu, ba tare da wani wahala ba. So a haka ne yanda nake yin journaling ɗin trade ɗina. Idan kuna so in yi muku bidiyo akan yanda nake amfani da Notion, yanda na bi na tsara duka waɗannan, za ku iya faɗa min a comment section. Amma waɗannan abubuwan da kuke gani, bari in ja muku a hankali, su ne abubuwan da nake la'akari da su in each and every of my trade, nothing outside of this. Kamar yadda kuke gani, gashi nan step by step, always follow your rule. Gashi nan, show up, stay sharp, trust the process and trust will follow. Ka yadda kawai da kanka, kun gane? So kada ku manta da ku share wannan bidiyon ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan idan da akwai wani abu da kuke son ƙara muku bayani regardless on this, ko yadda ake amfani da Notion, ko kuma yadda ake amfani da koma wace kalan hanya ne, let me know in the comment section. Sai mun haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.